Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a cikin karatunmu da sauraronmu duka, ya sa makarantar ta zame mana hanya ta tsiranmu duniya da lahira, da kuma albarkaci makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai gaba ɗaya. Ya sa mana ikhlasi a ciki, karɓa mana kyawawan ayyukanmu, ya cire mana riya a ciki. A sati mun ajiye ƙarshen babin izzatul imamin nasa fi itimami salati wa zikri qibla. Ina ga nan ne ko? Nan ne inda muka ajiye sati? Babi na izzatul imamin nasa fi itimami salati wa zikri qibla. Kuma haka ne? Ha? Nace mun ajiye ƙarshen babin. Yawo. A hadisinmu kuma mai lamba 419 shine hadisi na ƙarshe a sati da ya wuce kenan. Wanda hadisin yana mana bayani akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kamar da Imamu Anas dan Malik ya ce Annabi yayi sallah da mu, sannan sai ya hau minbari. Manzon Allah ya ce a cikin sallah da ruku'i, sai manzon Allah ya ce inni la arakum min wara'i kama arakum. Ina ga shine hadisin ƙarshe na sati. Inni la arakum min wara'i, ya ce ni ina ganin ku ta baya, ta bayana, kama arakum, kamar yadda nake ganin ku ta gaba. Wannan shine hadisin. Ci gaban karatun mu yau sai malam ya ce babu hal yuqalu masjidu bani fulani, shin wai zai yi a jingina masallaci ga wasu, a ce masallacin wani, tunda Allah ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi, dukkan masallatai na Allah ne. Al masjidu masallaci, lillah na Allah ne, duk masallatai gaba ɗaya na Allah ne. To shi ne Imam Bukhari a nan sai ce to shin zai yi a jingina masallaci ga wani, a ce masallacin wani, a ce masallacin wani ko masallacin su wani? Shi ne Imam Bukhari sai ya babi a kai. Sai ya ce haddasana Abdullahi ibn Yusuf qala akbarana Malikun an Nafi'in an Abdullahi Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sabaqa bayna al-khayl allati udmirat min al-hafiya'i wa amaduha saniyatul wada. Yace daga Imam Malik, sannan daga Nafi, daga Abdullahi bin Umar. Shi Imamu Nafi almajiri ne a gun Abdullahi bin Umar, kuma bararren bawansa ne. To shi ne sai ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ji shi Abdullahi bin Umar kenan, ya ce sabaqa bainal kaili, ya sa tsere tsakanin dawaki. Da yake tsere a musulunci wani abu ne wanda yake da mahimmanci, ana koyar da sahabbai yadda za su ke ƙwarewa akan hawa doki ko raƙumi. So sukan yi tsere akan shi, musabaka ta shi raƙumin kenan, sukan yi tsere a kai akan wannan dokin. To akan yi sa tseren daga wuri zuwa wuri, misali kamar a ce daga wuri kaza zuwa wuri kaza. To shi ne nan kuma a adalci irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda adalcin musulunci bai tsaya akan mutane kaɗai ba, hatta dabbobi adalcin yakan shafe su. A cikin dabbobi wanda za a yi tsere da shi, sai an duba dabbar. Idan aka tabbatar wannan dabbar a tseren da za ta yi, in misali ba akwai yadda suke in kamar suna so su tsere da ita, to sukan hana ta ruwa na ɗan lokaci, su hana ta shan ruwa na lokaci, saboda cikin ya ɗan fare yadda za ta samu yin gudu. To idan irin wannan dokin ne, to an san iya tsawon Inda za a bashi na tsere. Idan kuma dokin an bashi ruwa, cikin ya ɗaga, to shi ma akwai iya limit ɗin da za a bashi na mudda da za a bashi na tseren. To shine anan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa tsere bainal kaili, tsakanin dawaki, allati qudumirat, cikin dawaki, allati wannan da qudumirat, wanda aka riƙe ta aka ba ta ruwa ba, minal hafiya, daga wani wuri da ake cewa hafiya. Wa amaduha, tsawon inda za a je a tsaya tseren, sai ta saniyatul wada, can da saniyatul wada'i. Wa sabaqa bainal kaili, haka nan kuma an ƙara yin tsere tsakanin dawaki, allati lam tudammar, wadda ba a hana wa ruwa ba kenan. Mun gane ai. Ita kuma minas saniya, daga saniyatul wada'i ila masjid Bani Zuraiqin, zuwa tsawon gurin shine zuwa masallacin Bani Zuraiq. Muhallin shahid kenan ko? Yawa, ina mahallin shahid anan? Yawa, masjidu Bani Zuraiq. Tunda daman babin sa yace hal yuqalu masjidu bani fulan, shin zai yiwu a jingina masallaci ga wani, a ce masallacin wani ko masallacin su wani? Mun gane ai. Ko a ce masallacin sarki ko masallacin Alhaji wani ko masallacin malam wani ko masallacin khalifa wani, shin zai yiwu hakan? To shine a nan sai Imam Bukhari sai kawo wannan hadisin da ke cikin, ina ga wanda cikakken bayanin sa yana cikin Kitabul Jihad. To sai ɗauko ya sa anan yayi bayani da shi, sai ya kafa hujja da shi. Mura ɗan rage bolo ɗin kaɗan. Ya ce ya kafa hujja da shi, ya ce ana yin tsere tsakanin dawaki daga hafiya zuwa saniyatul wada, ɗaya kenan. Sannan ana sa tsere tsakanin dawakin daga wato saniyatul wada ila masjidi Bani Zuraiq, zuwa masallacin Bani Zuraiq. To kare shine mahallin shahid kenan, ya halitta a faɗa ko? To amma kuma faɗin sai malamai suka ce tamyiz ne, ba na mulki ba ne. Ma'ana dan a rarrabe ne, in aka ce masallaci unguwa kaza, to in ba ce na wane ba, ba za a bambance ba. To shi yasa sai aka sa tamyiz, amma ba wai mallakin sa bane. Shi ya saka a musulunci idan ka gina masallaci, komai tsadar shi, inda za a kashe masallaci miliyan 100 wajen gina shi, to da ka gama ya fita a hannunka, yanzu ba masallacinka bane, masallaci ya zama na Allah, baya cikin gado, ba a sa shi a gado. Ina fata mun gane. Wa anna Abdullahi bin Umar, lalle sai dai Abdullahi bin Umar kana ya kasance fiman sabaqa biha, yana cikin wanda suke musabakar a nan daga Saniyatu Wada zuwa masallacin Bani Zuraik, yana ciki. Wannan yana ƙara ƙarfafa hadisin, dama hadisin nashi yana ƙara ƙarfafa hadisin, ma'ana yana cikin wanda suke tsira. Babul qismati wa ta'liqil qinwi fil masjidi, babi na alqisma, rabo, wa ta'liqil qinwi, da rataya dabino na rabo, shi ma fil masjidi, a cikin masallaci. Wai da masallaci ne, ya halatta a kawo wani abu na rabo a raba? Shi yake so ya nuna mana, saboda da a kauce wani abu na laifi a rahin sani. Shi yasa Imam Bukhari yake kawo irin wannan babuka. Wannan babin magana ne akan a masallaci ya halatta a kawo wani abu na rabo a raba, ko kuɗi ko wani kaya ko wani abu a kawo a cikin masallaci a raba, ya halitta ko bai halitta ba? Shine yake magana a nan. Kamar dabino da za a rataya, saboda suna kawo dabinai da wasu kaya na abinci saboda masakin in sun zo za a ɗiba a basu a masallaci, tunda kowa in ya taso masallacin zai zo. Mun gane. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi yace alqinu al-izqu, qinu ɗin ne shine izqu, wannan dabinan da ke jikin wannan reshen nashi. Mun gane ai. A zubo shi a kawo a rataye. Wal isnani qinwani, biyunsa kuma qinu ɗaya, in ana neman biyunsa kuma sai ce qinwani. Wal jama'atu aidan, jam'insa kuma shine qinwanun.
Sinwanun, mislu, kamar misalin ka ce sinwin wa sinwanin. Sinwun kaga mufrad ne, sinwan jam'i ne. Wa qala Ibrahim an Abdul Aziz ibn Suhaib an Anas radiyallahu anhu qala, daga Imamu Anas, Allah ya daɗe shi, ya ce utiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi malin min al-Bahrain. An zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wata dukiya mai yawa min al-Bahrain, daga can ƙasar Bahrain. Dukiya ce ta musulunci aka kawo, wato wani ce ta musulunci, ita ce dukiyar da aka karɓa na haraji daga hannun Yahudawan cusan Bahrain ɗin. To da aka karɓa aka kawo, da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: "Unfuruhu fil masjid", ku je ku zuba shi a masallaci. Shine unfuruhu, ku zuba shi fil masjid, a cikin masallaci. Wa kana aksara malin, wannan dukiyar ya kasance aksara mali, shine mai yana daga cikin mafi yawan dukiyar da utiya bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yana daga cikin mafi yawan dukiya da aka kawo na kuɗi. Fakaraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila salati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito zuwa sallah. Da ya fito za a yi sallah, walam yalfit ilaihi, bai waiwayi wannan kuɗin ba, saboda ba damuwarsa bace kuɗi. Kaga tsantseni irin na manzon Allah ko? Bai waiwayi wannan kuɗin ba. Kaga inda wani ne yana fitowa zai ce, "Ina aka ajiye kuɗin nan ne?" Ko yawa. Amma manzon Allah walam yalfit ilai, bai waiwayi inda ba kuɗin yake ba. Falamma qada salata, lokacin da ya gama sallah, ja'a fajalasa ilaihi, sai ya zo ya zauna kusa da kuɗin da aka ajiye. Fama kana yara ahadan, Annabi bai kasance yara ahadan, zai ga mutum guda ba, illa a adahu, face ya ɗiba ya bai shi. Karamci kenan na Annabi, kyauta irin ta manzon Allah. Da ya ga mutum sai ya ce, "Ɗebi." Da ya ga mutum sai ya ce, "Ɗebi kai ba." Iz ja'ahu al-Abbas, ana cikin haka sai amminsa Sayyidi Abbas ya zo. Faqala, sai ya ce: "Ya Rasulullah, ya manzon Allah, a'adi ne, ni ma ka bani, ni ma aban. Fa inni fadaitu nafsi, domin ni ina na fanshi kaina lokacin da aka kama mu a fursunan yaƙi na yaƙin Badar. Fadaitu nafsi, na fanshi kaina da kuɗi mai yawa. Wa fadaitu Aqila, haka ne na biya kuɗin fansan Sayyidi Aqilu ma." Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mar: "Kuz, ɗebi, kuz, ka je ka ɗiba." Fa hasa fi saubihi, sai ɗiba ya zuba a cikin mayafin shi. Summa zahaba yuqilluhu, sannan sai ya tafi yuqilluhu, yana ɗauka, shine yuqilluhu, yana ƙoƙarin sabawa ya ɗaura a kafaɗarsa. Falam yastati, amma bai iya ba. Saboda me? Eh, waya yawan kuɗin, yawwa, kuɗin da aka ba sai dai Abbas har sai da ya makure shi, ma'ana ya kasa ɗauka tsabar yawan kuɗin. Sun maza mai ƙillu balam yastati, bai iya ɗauka ba. Faƙala, sai ya ce: "Ya Rasulallah, wa Umar babahum, ka umarci wasu daga cikin sahabbai mana, ya rafa'ahu ilayya, su ɗauka mun mu kai gida ko kuma su ɗaura mun." Ƙala, sai Annabi ce: "La a." Ƙala, sai ce: "Farfa'ahu anta alayya, to ya Rasulallah, kai ka ɗaura mun." Ƙala, sai ce: "La a, ka dai ƙoƙarin ɗaukan kayan ka ne." Fa nasara minhu, sai ya rage, shine nasara, sai ya rage minhu daga kuɗin, mana sai ya rage, ana so ya zo limit ɗin da zai iya ɗauka ko? Yawwa. Fa na a ladabi, ladabi, sai dai Abbas ne. Fa nasara minhu, sai ya rage. Summa zahaba yuqilluhu, sannan sai ya tafi kuma yuqilluhu, yana so ya ƙara ɗauka. Wa ƙala, sai ya ce: "Ya Rasulallah, ya manzon Allah, wa Umar babahum, tunda na rage, a umarci wani mana daga cikin sahabbai, yarfa'ahu alayya, ya taya ya ɗaura mu. Ƙala, Annabi ce: "La a."
Ƙala, sai ce, farfa'ahu anta, baffa na, ɗauki kayanka da kanka. Eh, ɗauki kayanka da kanka. Sai ƙala, sai ya ce, farfa'ahu anta alayya, to kai ka ɗaura mu ya Rasulullahi, kai ka ɗaura mu. Ƙala, sai Annabi ce, la, a'a. Fa nasara minhu, ya juya ya ga ba zai iya ɗauka ba, sai ya ƙara ragewa. Sun mata malau, sannan sai ya ɗauka. Fa alqahu ala kahilihi, sai ya ɗauka ya rataya akan kafaɗar shi. Kahil tsakanin kafaɗa, ƙasa da wuya, sai ya ɗaura shi. Sun man ɗalaka, sannan sai ya tafi, ya kama hanya zai je gida kenan. Fa ma zala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, yutbi'uhu basara, yana bin baffansa da gani, yana kallon shi yana ɗauke da kuɗi yana tafiya, hatta kafiya alaina. Imamu Anas sai ce har hatta kafiya alaina, har ya fako muka daina ganin shi. Ajaban min hirsihi, Annabi yana mamakin min hirsihi, daga san kuɗin, yadda yake son kuɗin da yawa haka. Mun gane? Yawa, to saboda lokacin an musulunta bai daɗe ba, amma daga baya da aka yi fana'i, aka yi baƙa'i, su ma kuɗin sai zama ba komai ba ne a gurinsu. Mun gane? Yawwa, ka san shi haka kuɗi yake. Yanzu a yanzu kowa yana son kuɗi, to amma akwai limit ɗin inda an kai an kama maka sai ka ce me za ka yi da shi? Akwai limit ɗin. Eh, kamar shekara nawa? Eh, na? Eh, a'a, ba wai ya isa ba, kuɗin ma za a kama ka ce me zan yi da shi? Eh, na? A kana nan a raye, tunda kana nan a raye baka tashi daga aiki ba. Za a kama kuɗin amma ka ce me za ka yi da kuɗi kuma? Sai ka ji ba ka son kuɗin ba. Eh, sai ka ji ba ka son shi. Na? Na? Eh, in ka samu Allah sai ka ji kuɗin ma baka son shi. Eh, in ka samu Allah sai ka ji baka son kuɗin ma. Mun gane ai. To fa ma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tashi daga inda yake ba. Wasamma minha, mun aka ce wasamma, mu gane ya bambanta da summa. Aka ce samma yana ɗaukan hunaka, wancananka. Ma'ana wasamma a can inda kuɗin, Annabi bai tashi a can inda kuɗin yake ba. Minha dirhamun, bai tashi da ko dirhami ɗaya ba, sallallahu alaihi wasallam. Dirhami ɗaya bai ɗauka ba. Mun gane? Ko dirhami ɗaya bai ɗauka ba. Kenan Imam Bukhari dalilin da ya kawo yayi kenan ko ana iya raba kuɗi a masallaci. Idan an kawo kuɗi a masallaci, in an kawo kuɗi za a ce a sa a masallaci, a juye shi, kowa ya zo a ɗiba a bashi. Mun gane? Kuma wannan malamai suka ce yana nuna karamci na Annabi, kyauta ta Annabi. Annabi in zai ma kyauta, gwaggwabar kyauta yake, baya kyauta kaɗan, mai yawan gaske yake. Kaga sai da ya makure sai da Abbas da ya bashi kuɗin, yawan kuɗin, eh, yawan kuɗin har ya kasa ɗauka saboda karamci na manzon Allah. Sannan suka ce kuma yana daga abinda wannan hadisin yake nunawa, idan aka kawo kayan rabo wurin shugaba, to ya maza ya rabe shi da wuri, kar ya ajiye a ringa tsumulmula sai gobe, sai jibi, sai gata. A'a, a rabe shi da wuri. Eh, in dai kuɗi ne aka kawo wurin shugaba, to kai maza ka rabe. Kuɗi ne aka baka na jiha a matsayinka na shugaban jiha, in dai na raba ne, kai ƙoƙari ka rabe shi da wuri, shine ka'ida. Kuɗin local government ne aka kawo maka, duk inda ya kamata a tura, a tura musu, kar a tsaya tsumulmula. Tsumulmula bai dace ga shugaba ba. Annabi ana kawa ya ce a je a zuba a masallaci, aka zuba, ana gama sallah duk ya rabe kuɗin ya tashi, sallallahu alaihi wasallam. Babu man da'a li da'amin fil masjidi wa man ajaba minhu. Sai babu na man da'a li da'amin, wanda ya kira ga abinci, fil masjidi, a cikin masallaci, wa man ajaba minhu, da kuma wanda ya amsa mar. Wai ayi maganan abinci a masallaci ya halitta ko bai halitta ba? Maganan abinci a masallaci, a zo cikin masallaci a yi maganan abinci, A ce a kama sunan abinci, wai ya halitta ko bai halitta ba? Shine anan Imam Bukhari ya ce ga babi na man da'a li da'ami, wanda ya kirawo zuwa a zo a ci abinci. Mutum ne ya dafa abinci ya zo masallaci ya ce, "Malam, bismillah, akwai abinci a gida, mu je a ci abinci." Ɗaya kenan ba. Wa man ajaba minhu, da kuma wanda ya amsa mara, ya ce, "To, abinci ne aka yi, to shikenan, mu je a ci." Kun yi magana me kenan? Abinci a ina? A cikin masallaci. Ta fuska nawa? Fuska biyu, da mai gayyata da kuma wanda aka gayyata. Haka ne ba? حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله سمع أنسا قال وجدت النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد معه ناس. Imamu Ishaq dan Abdullahi ya ce ya ji Imamu Anas, kadimin Annabi, Allah ya ba mu albarkarsa. Imamu Anas ya ce wajadtu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na je na tadda Annabi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi, a cikin masallaci, ma'ahu nasun, mutane suna tare da shi, sahabbai suna tare da shi dan kam. Fa qumtu, ya ce sai na tsaya. Da na tsaya sai Annabi ya nuna mu'jiza. Yana gani na faƙala ne sai ya ce min, arsalaka Abu Talha, ko babanka ne Abu Talha ya aiko ka? Qultu, sai ce na'am, eh. Faƙala, sai ce liɗa amin, abinci aka yi ko? Qultu, sai ce na'am, eh. Kaga mu'jiza ta bayyana. Aiko shi da aka yi, ya san akan me aka aiko shi. Hatta abincin da aka dafa, Annabi sai da ya faɗa, ya ce abinci ne aka yi, za mu je ko? Ya ce eh. Faƙala liman ma'a, sai Annabi ya ce wa sahabban da suke tare da shi, ƙomu, ku tashi, ƙomu, ku tashi mu je, akwai abinci a gidan Abu Talha. Fanɗalaka, Imamu Anas ya ce fanɗalaka, Annabi sai ya tashi. Wan dalaktu baina aidihim, sai na tafi gaba gare su. Ma'ana a tafi ya zama ina gaba, saboda ni ne dan aiki. Yawwa, a zama wasu dan aiki sai ya zama yana gaba ana biye da shi. Amma ba da haka ba, ba a shiga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a tafiya. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ba a shiga gaban Annabi. Fan dalaka wan dalaktu baina aidihim, Annabi ya tafi, ni ma na tafi gaba gare su. Kenan kaga an yi magana abinci kuma an amsa an je ko? Yawwa. A ƙarashin hadisin ne ma a wani gu yake cewa da aka zo, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sa hannu a abincin, sai abincin yayi yawa saboda albarkar hannun Annabi. Irin ga ɗiba ana haɗa mutum 10 su ci su fita, a zuba mutum 10 su ci su fita, mutum 10 su ci su fita. Mutane da dama suka ci wannan abincin kuma bai ƙare ba, sallallahu alaihi wasallam. Babul qada'i wal li'ani fil masjidi bainar rijali wan nisa'i. Babu na al-qada, babu na yin hukunci, alƙalanci, wal li'ani da yin la'ani, fil masjidi, a cikin masallaci, bainar rijali wan nisa'i, tsakanin maza da mata. Wai in za a yi alƙalanci zai yi a cikin masallaci ko bai halitta ba? Shine yake magana. A cikin masallaci a yi alƙalanci, a yi shari'a. Yanzu misali in za a yi shari'a, a ina ake yi? A kotu ba? Yawa, to wai zai yi a yi wannan alƙalancin a cikin masallaci, a kira mai ƙara da wanda ake ƙara a musu hukunci a masallacin, ya halitta ko bai halitta ba? Sannan wanda la'an kuma za a iya la'ani a masallaci. La'ani shine tsinuwa tsakanin ma'aurata guda biyu, shine la'ani. Idan misali, idan mutum ya ce wa matarsa ta yi zina kuma ba shaida, to in bai janye an masa bulala na ƙazafi ba, to sai sun yi la'ani, sai sun sa wannan la'ani, ma'ana la'an tsinuwa a tsakani.
Na shi ya tabbatar cewa ta yi zina a cikin rantsuwar shi, ita kuma ta rantse akan kawar da hukunci a kanta, akan cewa ba ta yi zina ba, ƙarya yi mata. Mun gane, shine la'an. To wai zai yi a yi wannan a cikin masallaci, bainar rijali wani sai, tsakanin maza da mata? Haddasana Yahaya qala akbarana Abdurrazzaq qala akhbarana Ibn Jurayj qala akhbarani Ibn Shihab an Sahal ibn Sa'ad, daga Sahal dan Sa'ad, ya ce anna rajulan, lalle wani mutum, qala, ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ara'aita rajulan wajada ma'a imra'atihi rajulan ayaqtuluhu? Yace ya Rasulullah, ara'aita, ba ni labari, rajulan, ya ce mutum ne, wajada ma'a imra'atihi rajulan, ya tadda mutum tare da matarsa suna zina, ayaqtuluhu, zai kashe shi? Muna jin yanayin tambayar ba? Yace a yaqtuluhu, zai kashe shi ne ko ba zai kashe ba? To a wani hadisi ne shine sai manzo Allah ya ce masa a sai ka kawo shaidu ko a maka bulala, ko ka kawo shaida ko a maka bulala, kai mata kazafi. Eh, ya gani ra'ayi ra'ayi, amma kun bai isa ya zo ya ce ta yi zina ba in ba shaida guda huɗu. Shine sai ya ce wa Annabi, ya Rasulullahi, tambayar da nake fa, ya tadda gashi suna kwance, ya gansu suna yi, to yaushe za a je nemo shaida ya Rasulullah? Yace yaushe za a je neman shaida? Yace dole ya kaka shaida, in ba haka ba za a maka bulala na ƙazafi, in ba haka ba za a ma bulala na ƙazafi. Sai ya ce a ya Rasulullahi, hukuncin kamar yayi nauyi. Sai ce dole yayi hakan za a yi. To kaga wannan abin da ke nunawa kenan, idan hakan ya faru din, to dole sai da me? Sai ta hanya nawa? Ta hanyoyi guda biyu zuwa uku ko? Shine shaida farko dai, a dole sai ka kawo shaida, shaidu guda nawa? Guda huɗu da za su tabbatar cewa ka kama ta tana zina. In ba haka ba, to bulala 80 na ƙazafi. In kuma wannan ba haka ba, to dole ne kun yi la'ani a tsakani. Shine ta ɗayan hanyoyi guda uku nan kenan, sai an yi la'ani a tsakani. Shine Alƙur'ani yake cewa wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'a shahadatin billahi innahu lamina sadiqin wal khamisatu alla la'natullahi alaihi in kana min al-kazibin. Shi ya gama nashi. Sannan ita ma wa yadda rawa an hala azaba an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kazibin wal khamisatu an ghadiba Allahu alaiha in kana min as-sadiqin. Wannan ayoyi guda biyu suka zo, ko guda huɗu, suke magana akan abin da ya shafi la'ani. Ma'ana wai wanda suke jifan matansu da cewa sun yi zina, sun malam ya tubi arba'ati shuhada, kuma ba su da shaidu guda huɗu ba, to labudda ya zama sun yi la'ani. Namijin sai ya rantse, ya rantse sau huɗu da Alƙur'ani akan cewa ya ganta tana zina. Sannan cikon na biyar sai ya ce, cikon na biyar sai ya rantse ya ce shi fa yana cikin masu gaskiya. Wal kamisatu Allah anatullahi alaihi in kana min al-kazibin. Na biyar sai ya rantse ya ce in dai ƙarya yake, tsinuwar Allah ta tabbata a gan shi. In dai ƙarya ya mata, to Allah ya tsine mar albarka. Na biyar in ya wannan shikenan, sai a ce to ke ma bismillah. To idan ta ki, in ta ce a ita ba za ta rantse ba, to shikenan, a nan hukunci ya canja. Me za mata kenan? An samu za mata bulala ko?
Yawwa, za a jefe ta. Yawwa, ita jifa ya kanta kenan ko? Sai rajamu tunda ta ƙi ta rantse. Abin ya tabbata kenan ko? Yawwa, to misali in kuma ta rantse ba, ta kore wannan hukuncin ko? Yawwa, da ta rantse shi kenan, rantsuwa ta ita ma haka rantse da Qur'ani sau huɗu, annabiyar sai ta ce fushin Allah duka ya tabbata a kanta in dai gaskiya yake. In dai gaskiya ya faɗa, to fushin Allah ya tabbata a kanta, sharri ya mata. To kaga nan waye mai gaskiya, waye maƙaryaci? Eh? Dukkan su masu gaskiya ne kenan. Shi ya rantse akan gaskiya ya faɗa, ita ma ta rantse akan cewa ita iya gaskiya ta kenan ko? Yawwa, to kaga kenan a nan tunda suka yi wannan, to sun yi la'ani a tsakani. Sun yi la'ani, tunda sun yi la'ani kuma aure ya rabu, ba aure nan gaba. Da a duniya za su zauna su wanzu cewa daga shi sai ita kaɗai, namiji da mace, ba aure a tsakaninsu. Haramci na aure ya shiga tsakaninsu har abadan abada, ba aure tsakaninsu. Mun gane ai? Yawa, to wannan shi ake kira la'ani. In ma da ciki ne yake zargin cikin, to yanzu ya kore cikin, ya kore cikin. Eh, ya kore daga shi, ya wannan dan ba nashi ba ne. Ya kore, ba nashi ba ne. Mun gane? Ita ta shi ya rantse akan ciki ba nashi ba, ita ta rantse akan ciki nashi ne, an raba aure. To yanzu dan ya yake? Dan, eh? A'a, wai dan tunda uban ya kore shi ai. Uban ina za a nema mar uba shi? Eh? Na? To wai matsayin dan muke so mu sani. Eh? Eh. Yawa, to shi ɗin nake so in jayi. Wai ɗan halas ne ko ba ɗan halas ba?
Shi dai ya ɗauka ba nahi ba ne.
Shi ya kore ai.
Ya kore.
Na?
Ita uwarsa.
Na? Eh, shi ya kore. Ita kuma ta karɓa. Ita ta ce nashi ne, shi ya ce ba.
Ɗauka a nahi.
Yawwa, shi kuma ya ce ba nashi ba ne. Sun yi rantsuwa dukansu. To sai malamai suka ce wannan ɗan ba ɗan shege ba ne. Eh, ɗan halas ne. Mun gane? Ba za a ce ma ɗan shege ba. Saboda uwar ta halatta shi. Yawwa, to amma shi tsakanin shi da uban ba gado. Shi daman ya kore shi ai. Tunda ya kore shi, to ba maganar gado tsakanin shi da shi. Yawwa, kuma shi ma ba zai danganta kansa da ɗan ba. Eh.
Kuma malam, in mutuwa ta yi
Na?
Mutuwa ta yi bayan baya nan, ba za ta iya kare ta ce zai ci gado ba?
Ya ci gadon uban?
Eh.
A babu ai, an yi la'ani ai.
Na'am.
Tunda ya kore shi, ba magana gado tsakaninsa. Mun gane? Amma shi da uwar akwai gado, musamman nan kuma.
Na'am.
Yawwa, shi da uwarsa akwai gado. Amma shi da uban ba gado, da dangin uban ba gado. Har ƴaƴan wannan uban. Misali tsakanin wa da ƙani, wa da ƙani ba ana samun gado ban ta kama? To hatta tsakanin shi da waɗancan ƴaƴan na wancan uban ba gado, tunda ya kore shi a cikin ƴaƴansa. Eh, ba gado a tsakaninsu. Gado kawai yanzu yana tsakanin shi da uwarsa ne kaɗai. Mun gane ai? Inda zai girma ya zama muluniya, ya girma ya yi kuɗi sosai, ga kamfaninnika, ga akawun, ya cika su da kuɗi, kuma sai ya mutu. To shi wancan da ya yi la'ani ya kore shi, ba zancen ya zo ya ce yawa, ya zo ya ce ɗansa ne.
Ya zama hili.
Eh.
Da kishiyoyi a duniya.
Yawwa, ya zo ya ce ɗansa ne a wajen rabon gado, a ce ya ce ɗansa ne ya karɓi kuɗi, ba zai yi ba.
Na'am.
Wancan la'anin ya kore. Ina fata mun gane karatun ko?
Sosai.
To shine ma'anar la'ani. In dai mace, in dai aka yi wannan rantsuwan shi kenan. Amma in kuma misali ya yi rantsuwa ɗaya, kafin ya ƙara sai ya ce kai, shi fa ƙarya yake mata.
Na'am.
Ƙarya yake mata, to a nan sai a masa bulalarsa 80. A zai ɗauka mana. In aka masa bulalarsa 80 shikenan, a aurensu yana nan kuma za su ci gaba da zamansu, kuma wannan ɗan nashi ne, in aka haifa nashi ne. Na? A in ya ce ƙarya yake shikenan sai a masa bulalarsa 80. Ina ƙazafi, ya yi ƙazafi. Eh, in dai zai ce ƙarya yake, daman shi ya kakansa. Yawwa, in ya ce ƙarya yake shikenan sai a yi a masa bulalarsa ta ƙazafi.
Amma malam, ko da yaushe zargi zai.
Na?
Zargi kuma zai yawaita shiga.
A in dai ya janye din, ai ƙarya ce kenan ai. In dai ya janye din.
Wai bayan sun dawo sun ƙara zama.
Bayan sun da sun zauna shine, eh to ita din ba za ta yarda da shi ba. Amma shi tun da ya ce ƙarya yake yi, ai ya tabbata maƙaryacin ne kawai. Ko ba gane ba? Yanzu ita ce ba za ta gama yarda da shi ba. Amma shi ta ko ina tun da har ya rantse kan ya zo ya ce ƙarya ne, ai ya zama maƙaryaci, sai dai ya dinga binta a hankali dan ya san yadda zai ya kore wancan sharrin da ya mata. Ko? Yawwa. Amma ya zargin ita ce dai ba za ta gama yarda da shi ba. Eh, amma duk da cewa mata zukatansu yana da taushi, za ta iya mai da komai ba komai ba kuma. To haka inda misali mace za ta ce, da mutum zai ce mace kin yi zina. Misalin ya ce kin yi zina. Mun gane ai. In bai kawo shaida ba, to shi ma bulala 80 ne. Amma na shi ne da haddin, musan haddin za mu ga kan shi. Bulala 80. Mutum ya ce mace wancan mazinaciya ce. Eh, ko kawai ka dubi yarinya tana wuce ka ce wannan ai wannan kar ka ganta haka ai. Ba ta da aiki sai zina. Bulala 80, in ba ba nan ba a lahira sai amma. Kuma ana yi aiko? Haka kullum sai ka dubi yar mutane ka ce mazinaciya ce. Bulala 80, in ba a yi mutum a nan duniya ba, a lahira sai amma. Ko ka dubi matar mutane ka ce wancan ai tana bin maza. Mazinaciya ce tana bin maza, to bulala 80. Mun gane? Saboda haka irin wannan duka sai a kiyaye. Ko ka ce ai wance cikin shege ma nawa ta aka zubar, ba ka da shaida, bulala 80. Ko ka dubi mutum ka ce masa wannan ɗan shege ne, in ba ka da shaida, bulala 80. Ka ce masa ɗan shege kawai, bulala 80, ka yi ƙazafi. Ko ka ce mata wannan ai ɗan luɗi ne, ka yi masa ƙazafi in ba shaida. Ko ka ce mutum wannan ai Bayahude ne, wannan Bayahuda akwai ƙazafi a ciki. Ban gwani Yahudu, ka ce mutum Bayahude, in dai ba Bayahudan ba ne, amma Bayahudan ne wannan ka jingina shi ne da inda yake, amma ba Bayahudi ba, to akwai magana a kai shi. Mun gane? Misali mutum ya zama yarensa ne, Bayahude ne, wannan normal ai, amma ba Bayahude ba ne, musulmi, ka dubi musulmi ka ce masa Bayahude, ba a so. Sannan haka inda mutum zai dubi mace ya ce mata kin yi zina, kin yi zina, sai ta ce da kai. Mun gane ai. Ta ce, ya ce mata wance kin yi zina, sai ta ce da kai. Ita ta yi furici, ta yi furici, ita ta amsa. Eh, ita ta amsa, ba ta ɓata lokaci ba. Yanzu kai da ake so ka tabbatar to, ko ka tabbatar amma haddi, ko kuma ka ƙi amma bulala 80 ka mata ƙasa. Ko ba gane ba? Yawwa.
Ba mafita ke.
Eh, shi ya saka ai yanzu misali inda mace za ka dube ta ka ce mata mazinaci, an ta ce da kai, da kai aka yi, to ta ɗaure ka. Ko dai ka shaida, in babu shaidu huɗun nan, to ita dai ta tabbatar ta yi ikirari. To yanzu kai ɗin ta ya za ka fi da kanka?
Na? Yawwa, Bahaushe ce iya ruwa fidda kai. To wannan dai shine wannan shine da a taƙaice. Kaga dai kiyayewan shi fa ai. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yau kuma zunnubil mu'minina khaira. Ku yi ƴan uwanku mu'mine zato mai kyau. Kar ka ɗauka kawai mutum kana ganin shi a wani yanayi ka ce wani mazinaci ne, wancan mazinaciya ce, su wani mazinata ne, wani ƴan luɗi ne, wani ƴan waye. Ba ka da shaida, ƙazaf ne, za a iya mutum bulala a shar'ance. Mun gane? To shi ne sai ya ce fatala ana fil masjid, sai suka yi la'anin nan a cikin masallaci. Wa ana shahidun, ya ce ni ina gani akai. Wa ana shahidun, in ji Sahalu dan Sa'ad kenan, ya ce ina gani akai a cikin masallaci suka yi la'anin aka raba wuri. Babu iza da kala baitan yusalli haisu sha'a. Babu ne iza da kala baitan, idan mutum ya shiga gida, yusalli haisu sha'a, ya salla inda yake so, aw haisu umira, ko kuma ya salla inda aka umarce shi. Wala ya tajassasu, kada ya bincike. Ko in ka shiga gidan mutane, in za ka yi sallah, ka yi sallah kawai, kar ka yawaita bincike akan gidan mutane. Wannan gurin naku mai kyau ne ko ba mai kyau ne? Ina so in yi sallah. Nan gurin sai me kuke ajewa ne? Can gurin dattinan da nake gani meye ne? A'a, ba a so. Kawai in za ka yi sallah ka samu guri ka yi sallah, ko kuma aka ce ga inda za ka yi sallah sai ka bi umarninsu. Amma ba a so ka shiga gidan mutane kai ta bincike har ka gano laifin gidan mutane, na shari'a ta hana. حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن محمود بن الربيع عن عتبان بن مالك، daga sayyidi Itbanu dan Malik. Wannan sahabi ne shi Itban. An samu ka taɓa jin sunan shi Itban? Sahabin annabi ne Itban, sahabin annabi ne. Shi ne mafi yawa kan za mu ce da taɓa jin sunan shi. Itban sahabi ne jalili, kuma jalilin sahabi, ya halarci har yaƙin Badar, Badari ne sosai kuwa. To shi ne anan ya ce daga shi Itban dan Malik ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam atahu fi manzilihi, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mar masallacin shi. Fa qala, sai ya ce aina tuhibbu an usalliya laka, ina kake so in maka sallah, min baitika, a cikin gidan naka, ina kake so in ma sallah? Qala, sai ya ce fa ashartu lahu, sai na masa nuni, ila makani, zuwa ga wani wuri. Fa kabbara annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara. Wa safafna khalfahu, muka yi sahu bayan shi. Fa salla raka'atayn, sai sallaci raka'a biyu. To ina muhallin shahid a ciki? Muhallin shahid na ila yawa o na ku ya kare ila makanin ko shine muhallin shahid. Yawa, wa ashartu lahu ila makani. Babul masajidi fil buyuti, babu na masallaci a gida. Ko yin masallaci a gida ya halatta ko bai halatta ba? In kai gida kai masallaci a cikin gidan inda za ka yi sallah, shin ya halatta ko bai halatta ba? Wasallar Barra'u bin Azib fi masjidihi, sayyidi Barra'u bin Azib yayi sallah fi masjidi, cikin masallacinsa, fi darihi, a cikin gidansa, jama'atan, sallar jam'i kuma. حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني محمود بن الربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك، lalle sayyidi Itbanu dan Malik, wa huwa min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce shi Itban yana ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɗaya daga cikin sahabban annabi, mimman shahida badaran, kuma ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Badar. Mun gane? Min al-ansar, daga cikin lansarawa yake, ma'ana Mutumin Madina ne. A shi Itban, kaga nan da ya ce anna Itban ibn Malikin, sai ya ce me? Sai ya ce wa huwa min ashabi rasulillah, shi yana cikin sahabban Annabi. Shi Sayyidi Itban ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi. Annabi yana da sahabbai masu yawan gaske, wanda wasu malamai suka ce sun kai 114,000 ko 124,000, yawan adadin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun gane? To shi wannan Itban din yana cikin sahabbai. Kaga makami ɗaya kenan. Sannan na biyu, sannan sai Imam Bukhari ya ce a mimman shahida Badran, yana cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Yaƙin Badar, shin a nan ya fidda makami na nawa? Na biyu. Domin a su sahabbai akwai abin da ake ce maratibu sahaba, martabobin sahabbai, maratibu sahaba. Sahabbai a dunkule ga baki ɗayan sahabbai aka ce sika ne, adalai ne, sannan dukkansu ba su ba za ka samu tsaransu ba. In aka ce wannan sahabi ne, to wanda ba sahabi ba kowa ya shi ba zai kai shi ba kawai. Mun gane? A dunkule mujmalan sahabban Annabi ba ya su, saboda Annabi ya ce khairul quruni qarni, mafi alkhairin jama'a kaf ba kamar jama'a da nake cikin su, sahabbai kenan. To in ka haɗe, in ka raba martabar su kuma, sai malamai suka kasa maratib ɗin gida-gida. Sai suka ce a martaba ta gida-gida a dunkule babu kamar sahabbai. Wannan makam ne ka zama sahabin Annabi. Ta yaya ake zama sahabin Annabi? Ana zama sahabin Annabi ne ta wannan hanyoyi: ka ga Annabi, ka yi imani da shi, ka mutu akan imaninka. Ka ga Annabi, ka yi imani da shi, ka mutu akan imani. Banda wanda ya ridda, ko bayan wafatin Annabi mutum ya ridda, ana cire shi a cikin sahabbai. Amma wasu malamai suka ce idan ya dawo bayan ridda, idan ya dawo, to wai a nan ne kuma ake da tunanin shin ya sahabi ne ko ba sahabi ba ne, tunda bayan wafatin manzon Allah ne sai santsi ɗauke shi ya ridda, sannan sai ya ƙara dawa Islam. To wai tunda yanzu ya yarda ya dawo, a wannan kashi na biyun za a kira shi sahabi ko ba za a kira shi sahabi ba? Wasu malamai sun tafi akan za a yi kiransa sahabi, wasu suka ce a'a, akwai magana akai tunda bayan wafatin Annabi. Ala ayi halin da haka malamai suka tattauna. To sannan masu martaba ta farko a cikin sahabbai duka su ne al-khulafa'ur rashidun, al-khulafa'ul arba'a. Wannan khulafa'ul arba'a din su ne masu martaba ta farko: Sayyidi Abubakar, Sayyidi Umar, Sayyidi Usman, Sayyidi Ali. Wannan guda hudun su ne khulafa'ul arba'a. Wannan al-khulafa'ul arba'a ɗin nan a martaba ta farko su suke da ita a cikin su, kamar yadda ake ɗaukowa sai na Abubakar da sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Usman, sai Sayyidina Ali. To in ka haɗe su su ɗin a dunkule su hudun, to su suke da martaba da wani ba shi da ita. Sannan sai malamai suka ce martaba ta biyu sai kuma sauran shidan nan da suke cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna, guda 10 wanda suke da albashirin aljanna. Kaga shi sayyidina Abubakar yana ciki, Sayyidi Umar yana ciki, Sayyidi Usman yana ciki, Sayyidi Ali yana ciki. To sai ka ɗauko wancan shida sai ka haɗa su: wa Talhatu, Sa'adun, wa Sa'idu, Zubairuhum, wa najlun li Aufin, summa Amiru man wafa. Ko ga huɗu: Abubakar, Umar, Usmanu, Ali. Sai ka ɗauko Sayyidi Talha, sai Sayyidina Sa'ad, sai Sayyidi Zubairu, sai Sa'id, sai Sayyidina Abdurrahman bin Auf, sai Sayyidi Amir. Wannan guda shidan in ka hada cikin wancan hudun, kaga su ne za su baka guda 10. To a dunkule bayan kulafa'ur arba'a ɗin nan sai wannan guda shida su suke da martaba ta biyu. Bayan wannan kuma sai malamai suka ce sai ahlu Badrin, wanda suka halarci yaƙin Badar, su suke da martaba ta uku. Sannan sai ahlu Uhudin, wanda suka yi yaƙin Uhudu, su suke da martaba ta huɗu. Sannan Sai ahlu bai'atir Ridwan, su suke da martaba ta biyar. San wasu malamai suka ce sai wanda suke da bai'atul aqabain, su suke da martaba ta shida. Sannan sai ahlu fatihin, wanda aka yi fatuhu Makka da su, su suke da martaba ta bakwai cikin marati. Mun gane ai. Sannan wasu sun tafi akan cewa akwai wanda ana sa waɗanda suke sallah da qiblataini, su ma suna cikin wanda ake sa cikin maratib na sahaba. Allah ya ba mu albarkacin su. To shine a nan ya ce wa huwa min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mimman shahida Badran, sannan ya halarci Badar, min al-ansari, kuma yana cikin lansarawa, mutanen Madina. Kenan Itibanu yana da matsayi nawa? Sahabi ne, badari ne, al'ansar ne, kuma al'ansari ne. Ga shi sahabi, ga shi ya ji yaƙin Badar, sannan kuma yana cikin lansar. Mun gane ai. Annahu ata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidi Itban ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala, ya ce ya rasulullah, ya manzon Allah, kada ankartu basari, ya ce na samu matsala a gani na, shine ankartu basari, na samu matsala a idanuna, amma ba makancewa yayi ba, baya dai gani sosai haka, musamman in dare yayi, shine ankartu basari. Sai ya ce wa ana usalli li qaumi, ina wa mutane na sallah. Fa iza kanat al amdar, to amma idan aka yi ruwa, salal wadi allazi baini wa bainahu, akwai kwazazzafai ko falakai ko wuraren da ruwa ke kwanciya tsakanin ni da inda nake zuwa da masu sallah. Lam astati an atiya masjidahu, ba na samun ikon zuwa masallacin su, fa usalli bihim, balle in yi sallah da su. Wa wadittu ya rasulullah, shi yasa nake burin, nake son ya manzon Allah, annaka ta'atini, inda zai ina so ka zo min gidana, wa tusalli fi baiti, kamun sallah a gidana, fa attakizahu musalla, sai riki gurin wurin sallah. Kenan yana so a zo a mar mai a gidan shi masallaci. Ina so in zo, ka zo ka min sallah, riki gurin masallaci. Qala fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bar sa'af'alu insha Allah, zan yi maka in Allah ya yarda. Manzo Allah ya amsa kenan, an gama. Qala Itbanu, Itbanu sai ya ce fagada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar, manzo Allah sai ya sammako da shi da sayyidi Abubakar. Hinar tafa'an naharu, lokacin da rana ya dan dago haka, sai ga manzon Allah da shi da sayyidina Abubakar. Fasta azana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai nemi izini ya sallama. Fa azintu lahu, Itbanu sai ce sai ne mazane wa annabi izini. Wane mutum? Falam yajlis, annabi bai zauna ba a ƙofar gida hatta da kalla baita, har ya shigo gida. Summa qala, sannan sai ya ce aina tuhibbu an usalliya min baitika, ina kake so in maka sallah a gidan naka, nuna min gurin. Qala, sai ya ce fa ashartu lahu, sai na masa nuni, ila nahiyatin, zuwa ga wata nahiya, min albaiti, daga cikin gida. Fa qama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe tsaye. Fa kabbara, ya kabbara. Fa qumna, sai muka miƙe mu ma. Fa saffafna, muka yi safu a bayan annabi. Fa salla raka'ataini, sai ya mana sallah raka'a biyu, summa sallama, sannan sai ya sallame. Kaga an samu masallaci kenan, shine mahallu shahid ko babul masajid fil buyuti. Kaga an samu dalili kenan, mun gane ai. Yawa, to wani abu da za mu kula da shi, ba sa yi da kansu, sai sun nemo izini gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kuma ka'ida, ba kamar yadda a yanzu muka saba kawai da kayi gida sai kai makala masallaci, wancan ma da yayi gida ya makala masallaci, wancan ma da yayi gida ya makala masallaci. Babu laifi a yin masallaci, amma ya kamata a ce in ba ya zama dole ba, Unguwa ya zama suna da masallacinsu guda ɗaya, ya ishe su ai. Yawaita masallatan ba shi da wani fa'ida a musulunci. Yawaita masallatai in ba larurar haka ta kama ba, ba shi da wani abin nan. Kuma son samu in za ka yi, ya kamata a ce hukuma ta baka izinin yin shi. Ya saka yanzu a irin su Saudiya baka isa ka gina masallaci ba, baka isa ba kawai ka yi gida ka gina masallaci, a sai ka je hukuma ta baka izini. Kuma in ka samu izinin ma, in ka gina, nan da ka gama gina masallacin ya fita a hannunka. Ba kai za ka sa liman ba, ba kai za ka sa ladan ba, su za su kawo limamin, su za su kawo ladaninsu. Ba kuma masallacin juma'a nake ba magana ba, kansu salawat, na kansu salawat ɗin kanshi, ba irin namu na nan barkace. Mun gane? Yanzu kuɗin da za a kashe a wani masallaci a yi shi a bari ba sallah ake a ciki ba, gara ka kashe wa masakin, ka kashe wa masakin kuɗin. Yanzu za ka iya zuwa ka samu wani masallacin, gashi an gina shi, an kashe miliyoyi a masallacin, amma kuma ba a yin sallah a ciki. Sai ga kullum a rufe gidan, ba kowa, masallacin ba a sallah a ciki. Ka gara ka kashe wa masakin. Akwai miskin, fakir, wanda yana da buƙata, ka kashe masa kuɗin, sai ka fi samun lada. Mun gane ai? Yawwa. Shi yasa Annabi ya ce na daga alamomin tashin kiyama, ƙarshen zamani yanzu za a yawaita masallatai, gasa akan masallaci. To gashi sahabbai ba wai masallaci na ƙofar gida ba, a'a, hatta a cikin gidansu inda za su yi sallan sai sun je sun nemo izini, sai da permit tukuna za su yi. Manzo Allah zai buɗe musu inda za su yi sallan tukuna su ci gaba da yin sallah a gurin. Saboda in ka ware kai musalla ba tare da izinin Annabi ba, to mutum zai iya zama munafiki, mutum zai iya zama munafiki. Yanzu na aya za ta zo ta yi magana akan mutum. To kaga kenan jagoranci yana da muhimmanci, kuma bin shugaba yana da muhimmanci cikin ko menene, musamman ma harkar addini. Ya zama akwai biyayya tsakanin kai da shugaba, abu ne mai kyau wannan. Amma yin abu kara zai hakan nan bai dace ba. Yanzu ka kamar gini ne, ba wai gina masallaci ba. Yanzu misali, mafi yawan masallatai da mutum zai gina, ai hanya ce ta neman ƙarin gida. Sai a zo kan titi a gina masallaci. Ran da wani zai gini sai ya saita da masallacin, sai ya ga ya kwashi rabin layi, shi ma ya kwashi rabin layi ya sa a cikin gidan shi. Wannan rabin layin da ka ɗiba fa haramun ne, haramun ne. Kaga yanzu mu kusan ya zama al'ada ma, in mutum zai gini kawai sai ya yi ƙari, sai ya yi ƙari. Allah ya kiyaye. Ya ce Annabi ya shiga mana raka'a biyu, muka yi muka bi shi muka yi. Kenan wannan yana halatta kuma yin sallar nafila jam'an, yin sallar nafila jam'i ya halatta. Sannan sai ci kala, sai ya ce wa habasnahu ala kaziratin sana'ana hala. Sai dai Itban sai ya ce wa habasnahu, sai muka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda an zo an yi sallah an sallame, ba sai tafiya ba. To su sahabbai sukan ji daɗin zama da Annabi. A ce Annabi yana gidanka, ka ai alhamdulillah, ranar ba fita ko ina ai. Eh, za ka fita kasuwa ko fita ofis? Ai babu. Kana da Annabi a gidanka, yanzu Annabin ne mai gidan, kai ne bako, dole ka tsaya kai hidima ba. Yawa. To ya ce sai fa habasnahu, ya ce sai muka riƙe shi. Imam Bukhari ya ce, in ji shi Itban sahabin, ya ce sai fa habasna, sai muka riƙe manzon Allah a gidan. Da muka riƙe shi ala kaziratin, rikon mun yi ne akan wani ɗan abinci da muka shine kazira, abinci ne muka shirya, sana'a na halahu, wanda muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ce ya Rasulullah, akwai abinci, a tsaya a ci abinci kafin a fita. Kaga an zo an shiga an yi sallah, duk wannan zama ne, suna jin daɗin zaman. Sannan bayan an gama kuma sai ya ce akwai abinci. Kaga riko na biyu kenan, aka tsaya kuma.
za a tsaya a ci abinci, za a ɓata lokaci wajen cin abinci ai. Su kuma suna ta shan daɗin su, suna ganin Annabi a gidansu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu misali, ko bakon gwamna kai, mai girma gwamnan Yobe ya zo gidanka, ya ce da safe ƙarfe 7 zan zo gidanka. Yanzu ne bugu ya ce gobe ƙarfe 7 muna gidanka, a gidanka za mu yi karin kumallo, a gidanka za mu yi azahar, za mu yi la'asar. Ya za ta shirye-shirye? Eh? Banda kai gidan ma, iyalanka ma ba za su yi bacci ba kila, hatta abokanka ma ba bacci, za a yi ta shige ana fice, ya za a yi ne a fita kunya ko? To wannan ɗan uwanka ne yau zai iya sauka ya zama ba shi da wannan makamin, gobe da kai da shi ku zama daidai. To amma yanzu ana maganan sayyidul anbiya wa imamul mursalin, khairul khalqi ajma'in, shine yanzu yake cikin gidanka. Akwai gidan da kai wannan gidan ne? Ana khairukum baitan. Yanzu ba gidan da kai wannan gidan. To yanzu shine a gidanka, kaga dole ka riƙe shi ne da barbaron riƙe shi ai, saboda albarkar ta yawa a gidan. Mun gane ai. To shi da a nan ya ce wa habasna wa ala kaziratin sana'ana halahu, muka riƙe shi da dan abincin da muka shirya mar. Kala ya ce fasaba fil baiti rijalun min ahli dari. Fasaba, sai mutane suka ringa duddugowa cikin gidan, shine saba. Aka yi ta shigowa fil baiti cikin gidan, rijalun mazaje, min ahli dari, na daga iyalan gidan, zau adadin, mutane ne masu dangi dama masu yawa, suka zo fajittama'u, suka taru a gidan da suka ji labarin Annabi yana gidan. To kai ka tsaya? Annabi yana gidan, wa zai tsaya? Aka zo aka taru dan kam. Faƙala ƙa'ilun minhum, wani mai magana a cikinsu sai ya ce aina Malik ibn Dukhaish, ina Maliku dan Dukhaish? Wani mai haka kurin ya leƙa ya leƙa, sai ya ce ina Maliku dan Dukhaish ne, au ibnu Dukshun, ko kuma ɗan Dukshun, shakka ce ta rawin, ko Dukaishin ko kuma Dukshun, ɗaya dai daga ciki, shakka ce ta rawi. Yace ina Maliku, ban gan shi ba. Faqala ba'dhum, wasu ne suka ce a zaka munafiqun, wannan ai munafiki kenan ai. Kaga za su jika mar ne, za su jika mar aiki. Suka ce zaka munafiqun, wannan ai munafiki ne ai. La yuhibbu Allah wa rasuluhu, baya san Allah da manzon Allah. A'a, babbar magana. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce la taqul zalika, kai kar ka ƙara cewa haka. Kenan Annabi ya marmi eh eh ya a'a a'a ya marmi shi Maliku din. Hmm? A'a, eh, yawa shi ne ai, ya ba shi kariya ne. Manzan Allah ya kare ka, kuma wa zai taba ka? Eh, yawwa. To da suka ce aka wasu ne, wani ne ya ce ina wani, ina Maliku? Wasu sai ne ya ce Maliku ai munafiki ne, baya san Allah da Annabi. Annabi yana cin haka sai ce kai, kar ka ƙara cewa haka, la taqul zalika, kar ka ƙara cewa haka. Yace ala tarahu qad qala la ilaha illallah, baka ganin yana cewa la ilaha illallah, yana la ilaha illallah, kuma ka ce munafiki ne? Ala tarahu, baka ganin qad qala la ilaha illallah yuridu bi zalika wajha Allah, kuma ya faɗi la ilaha illallah wannan dan neman yardar Allah. Annabi ya zama nau'in shi kenan ko? Ya wanke shi tas, ya kare shi. Wannan mutum ya ji daɗi. Ƙala shi wancan sai ce Allahu wa rasulu a'la. Ai haƙuri, Allah da manzo su suka fi sanin haka, mun ba mu san hakan ba ai. Ƙala sai ce fa inna nara wajhahu, haka ne? Fa inna nara wajhahu wa nasihatahu ila almunafiqin. Sai ce suka ce ya Rasulullah, saboda muna ganin wajhahu, duk kalle-kallensa, fuskantarsa Da nasiharsa yana yi wa munafukai, shi yasa muke ganin kamar suna tare. Sun yi me kenan? Sun kyautata zatonsu, wai saboda yana yawan zuwa gurin munafukai, sai suka ɗauka yana tare da su. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara yin magana, ya ce fa inna Allah qad harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah. Yace lalle Allah haƙiƙa ya haramta wa wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah, yabtagi bi zalika wajha Allah, yana neman yardar Allah da faɗanta, to Allah ya haramta shi ga wuta. Saboda haka Maliku yayi ne, yayi kuri yawwa. Yanzu kuma nan gaba ba zancen ka kalle shi ka ce ka masa zaton ko a zuciyarka kariya Malik munafiki ne, mutum zai iya samun matsala shi a karan kansa. Wanda annabi ya wanke ai an gama, wanda annabi ya karɓa an gama. Yace ba yadda za a kace masa munafiki kuma nan gaba. Mun gane? To abin da za mu kula da shi a ciki kuma shine a can da ya ce ai wani ya ce aina Malik, ina Malik? Sai wani karɓa ya ce zaka munafiqu la yuhibbu Allah wa rasulahu, ko munafiki ne baya son Allah da manzo. Ai annabin yana gurin, amma sai ya ce a'a, ba haka ba ne. Kenan a matsayinka na shugaba, idan ka ga wani abu zai taso, ko da abin an yaba da kai, to ka sai da za a yi ka sa maslaha a ciki. Mun gane? Aka ce wane a kai wane ƙyale wane ba san alaji yake ba, wane da ba shi da aiki ya zagin alaji, ko wane ba shi da aiki ya zagin malam, ai ba san malam yake, munafiki ne kana ganin shi haka. Kuma malam ɗin ko alhajin yana gurin yana ji, kaga jikinka zai ɗanyi wani iri ai ko? To amma ka sa maslaha a ciki, kar ka ba da ƙofar da za a samu shedan ya shiga tsakani. Mun gane? Shi shedan baya rena ƙofa ko kaɗan, da ka yarda shi kenan, a shi dama wani haka yake, muna tare da shi, ashe ba shi da aiki ya zagi na. A ai wallahi wane kar ka taɓa yarda da shi, kana ga yana ma haba haba, munafiki ne, kullum in ya zauna sai zagin ka. A bari shi kenan, gara da ka gaya ma. To daga nan sai ne sai rigima, sai ka ji baka son shi, sai ɗaukan fansa, sai neman shi, sai hayaniya. To da shedan ya samu ƙofa da zai shiga. Shi yasa aka ce ko asdiqa, in kuna abokai, kar ku ba da ƙofar da shedan zai shiga tsakanin. Islam yana buƙatar girmama juna, yana son mu girmama junanmu dukan. In ku 'yan kasuwa ne kuna makota, to ku girmama juna. Kar ka sake ka bar ƙofar da shedan zai shigo reni ya shiga tsakanin kai da maƙocinka a zamantakewar ku ta kasuwa, a zamantakewar ku ta mu'amala, a zamantakewar ku ta makaranta, a zamantakewar ku ta tafiya. Kowane irin abu kuke yi a mu'amala, to kar ku bari shedan ya ratso ya shiga tsakani. In kuka ba wa shedan ƙofa, to yanzu zai wargaza ku. Da ya wargaza ku kuma shikenan, shi burinsa ya cika. Zai wuya kuma ku dawo ku haɗe, zai ga kowa yana zargin kowa. Amma kawai a rinka wa juna uzuri, ana yin afuwa, ana kau da kai. Da mutum ya wani abu, to kawai ba shi uzuri kawai, sai ka bar afuwa kuma sai ya kau da kai, shikenan an zauna lafiya. An ce wata hikaya, wasu abokai ne guda biyu, aminai ne sosai, suka yi tafiya. Ka ji wannan kisa sosai. Da suka yi tafiya, su biyu ne, suka ɗau kuɗi suka yi tafiya, suka je wata ƙasa suka sauka, suka je suka kama masauki su biyu. Da suka kama masauki, suna na masaukin da daddare sai ɗayan ya farka. Ne ɗaya farka sai ya duba aljihun shi, sai lalama, sai ya ga ba kuɗinsa, dinare 100. Dinare 100 ya rasa a cikin aljihunsa. Sai shi kenan sai ya bari da abokin nasa ya farka, sai ya ce wane, dinare na 100 a aljihuna ban gansu ba. Sai ce ni na ɗauka, wata buƙata ce ta taso na ɗauka na je ne na kashe buƙatar ne buƙatar na dawo kana bacci. Sai ya ce a to shikenan kar ka dawo.
Inda haka ne, kar ka damu, ba damuwa. Gari ya waye, suka je suka yi uzurinsu, suna dawowa sai mai sharar ɗaki ya tare su, ya ce, "Ina muku gyara a ɗaki, ƙarƙashin gado na tsinci dinare 100." Ya ce, "Ina suke?" Da ya karɓa shi mai kuɗin, sai ga dinaransa 100n nan ne. Sai ce, "A," ya ce, "To kuma kai ya aka yi kuma kace kai ka ɗauka kai buƙata?" Sai ce, "I," ya ce, "A ɗakin daga ni sai kai, ba kowa, daga ni sai kai sai Allah. Idan na ce maka ban gansu ba, zargi zan shiga." Ya ce, "Za ka zarge ni." Yawwa, ya ce, "Da ka zarge ni kuma, to mun ba shi ɗan ƙofa." Yawwa, ya ce, "Shi yasa kawai na bari, na ce ni na ɗauka. In ba a gansu ba, niyyata in mun koma zan ɗauko dinare 100 in ce maka daman bashi na ɗauka, shi kenan an zauna lafiya." Eh, to kaga wannan kisar, malamai suka ce abin da ke nunawa yadda da juna, kar a ba da ƙofa shedan ya shigo. Yanzu a lokaci inda ya ce, "Kai, ban gansu ba," ya kuma wani irin abu ne haka kuma ka tambaye ni dinaran ka 100, kuma ba kowa ɗakin, kaga shi zai wa zai ɗaura? Ba zai yarda da abokin ba. Inda wani kuɗinsa a gefe ma zai ƙara sa su a lungu, ya ce wani ba mutum ba abin yadda ba ne. Yawa, amma kawai yana tashi ya ce, "Dinare na 100 ban gansu." Ya ce, "Ni na ɗauka." Ya ce, "Kana bacci na ɗauka, na je na kashe na dawo." Yawa, kaga shi kenan, shaidan bai samu ƙofa ba. To haka ake zamantakewa, ana so a girmama juna, a ga darajar juna, a ga mutuncin juna, kar a rena juna, kar a wulaƙanta juna. A'a, a zamantakewa wulaƙanta juna da wasu abubuwa ba wa shaidan ƙofa ne. Allah ya kiyaye. To haka in ka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gyara abin. Sannan darasi na biyu a ciki, kaga can suka ce munafiqun ko la yuhibbu Allah wa rasulahu. Sannan sai manzo Allah ya ce, "A'a, ala tarahu qad qala la ilaha illallah yuridu biha wajha Allah? Baka ga ya ce la ilaha illallah ba, yuridu bi zalika wajha Allah, ina neman da Allah da ita. La ilaha illallah ya faɗa, amma manzo Allah ya ce kar ka ce masa munafiki. Yawwa, balle kuma ka ce mar kafiri. Shi wannan sahabin la ilaha illallah ya faɗa, munafurci aka jefe da ci. Annabi ya ce, "A'a, ya zai ce la ilaha illallah kuma ku ce masa munafiki, ku ce baya san Allah da annabi? A'a, la ilaha illallah sa ta karɓe shi ai." To kenan kaga ashe kalmar la ilaha illallah wata aba ce mai tsadar gaske, wata garkuwa ce a gurin musulmi mai faɗinta. Ɗayan ka faɗa, manzo Allah ya ce Allah ya haramta ka ga wuta, ba za ka shiga wuta ba. Ɗaya in ka faɗa, kai ɗan aljanna ne. To ina ga wanda yake faɗanta kullum kuma a ce masa kafiri? Kaga bai yi ba. Ina fata mun gane. Saboda haka sai mu kiyaye irin waɗannan. Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara mana. Qala Ibnu Shihab, Ibnu Shihab ya ce, summa sa'altu al-Husayn bin Muhammad al-Ansari, sai na tambayi Husayn dan Muhammad al-Ansari, wa adu Bani Salim, yana ɗaya daga cikin kabilar Bani Salim, wa min saratihim, shi yana cikin ma masu darajar su. An hadisi Muhammad ibn Rabi, na tambaye daga hadisin Mahmud dan Rabi, wa saddaqahu bi zalika, sai gaskanta da haka, ya ce gaskiya ne. Sai mu aje nan ko lokaci yayi ba, sai mu tashi babu tayammuni fi dukulil masjid gobe insha Allah. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuban harshe, gazaru mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Allah ka biya bukatun mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa albarka cikin rayuwar mu, gonakin mu, kasuwannin mu, Allah ya sa albarka, dukkan sana'ar mu ta alkhairi Allah ya sa albarka a ciki. Wannan makaranta muna tawassuli da ita cikin bukatunmu na duniya da lahira, Allah ya biya mana. Alhazanmu da suke Saudiya, Allah ya sanyaya musu aikinsu na hajji, wanda ba su tafi ba kuma Ubangiji Allah ya kai su lafiya. Mu da muke ƙasa kuma Allah ya mana dalilin tafiya ala ayyi halin, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna roƙon Allah ta'ala ƙasar mu Najeriya, jihar mu Yobe, ƙananan hukumomin mu, ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, Allah ya sa musu albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Dukkan abin da ya zafi ya tsanani, Allah ya sauƙaƙa shi ya zama mai sauƙi ya rabbal alamin. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Duk wanda yake so ya noma, Ubangiji Allah ka hore masa abin yin noma. Allah ka hore kowa kuɗin da zai je gona ya nemi abinci a gona ya rabbal alamin. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Istighfari 11, salatu annabi 11. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma salli ala sayyidina. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا.